Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, masu kallonmu a cikin wannan gidan talabishin mai albarka da ke wannan ƙasa tamu ta Najeriya, a cikin wannan babban birni na Bauchi, a ƙarƙashin jagorancin Dr. Ibrahim Adam Dasina hafizahullah. Gidan TV mai albarka wanda ke yada shirye-shiryensa game da karantarwa ta Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka ma jagororin shi da alkhairi, Allah saka musu da aljanna. A barkamu da saduwa a yau, wanda yake insha Allahu za mu fara karatu a cikin wannan gidan TV mai albarka game da wani babban littafi wanda yake magana akan aƙida ta addinin Musulunci, aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Shine wani littafi wanda yake ƙarami kuma babba game da abin da yake karantarwa, shine Al-Usul Thalatha ko kuma Thalathatul Usul. Littafin wani ɗaya daga cikin manya-manyan malamai sanannu wayanda suke cikin mujaddadai daga cikin mujaddadin addini, shine Mujaddadi Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah. Kamar yadda yake al'ada ta malumanmu, a lokacin da za su fara karantar da mu littafi sukan ɗan ulguta mana kaɗan daga cikin tarihin mai littafin domin ka san littafin waye za ka karatu. Wannan littafin na Thalathatul Usul ko Al-Usul Thalatha littafi ne na Muhammadu ibn Abdul Wahab, wanda yake an haife shi shekara ta 1115. An haife shi a wani gari da ake ce ma Al'uyayna, wanda wannan garin yana a ƙasar Saudiya a yanzu, a can wani babban gari da ake ce ma, ko yana ƙarƙashin wani babban gari da ake ce ma Najad, wanda wannan garin na Najad can ne wajajen a babban birnin Saudiya na yanzu, shine Riyadh, wanda yake a cikin wani ƙauye da ake ce ma Al-Yamama, ana ce mishi Al-Yamama. Muhammad ibn Abdul Wahab ya fara karatu a gidansu, da yake ya tashi a gidan malanta, wanda yake baban shi babban malami ne kuma ƙadi a cikin nan garin Uyaina, babban malamin a madhaba Hanabila ne. Ya yi karatu, ya haddace Alƙur'ani tun bai kai shekara 10 ba. Hakanan ma ya ci gaba da karatun littattafai a nan wajen baban shi, inda ya karanci fiƙihun Hanabila da kuma hadisai, ya haddace hadisai da yawa irin su kutubu sitta. Ya yi zurfi a cikin karatun hadisi har ya yi tafiya ya je a Madina, inda can ya haɗu da wasu malamai, daga cikinsu akwai irin su Ibrahim ibn Saif, wanda yake ya yi karatu a wajen shi. Hakanan ma ya yi karatu a wajen wasu malamai a Madina. Hakanan ma Ya fita har zuwa ƙasar Sham ya yi karatu. Daga baya ya sake dawowa a garin Uyaina, ya fara da'awar shi da karantarsuwar shi wadda take kira zuwa ga tauhidin Allah da kuma a daina shirka, a daina bautar kaburruka, a daina bautar duk wani wanda ba Allah ba, a daina tawassali da duk wani abu wanda Allah da manzon shi ba su yi umarni da a yi tawassali da shi ba. Haka kamar yadda wannan karantarsuwar take sananna a ƙasar Hausa, a ɓangaren kusan lokaci ɗai suka yi da babban mujaddidi Sheikh Usman ibn Fodio, Sheikh Usman ibn Fodio rahimahullah. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ci gaba da da'awar shi har lokacin da da'awar shi ta girma, har lokacin da aka samu yaƙuƙƙuka a taƙaice, har lokacin da Muhammad ibn Saud suka yi yarjejeniya game da kariya yaƙe-yaƙen da ake kawo musu, kalla suna kariya har Allah ya ba su nasara, har aka buɗe garuruwa, har aka zo aka buɗe Makka. Ko da lokacin sun samu, ko da Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab yake koyarwa ya samu, ya fara samun nasara, ko tun kafin ya fara samun nasara ya tarar da Makka da Madina ana shirka da wasu garuruwa ma na Najad, wanda sanadiyyar haka ya kai ga yana kira zuwa ga a daina wannan shirka, har aka samu nasara aka daina wannan shirka. Da akwai wata taguwa da ake zuwa da ita duk shekara daga Misra, a zo da ita wannan taguwar a yi mata ƙawa, a zo da ita Jidda. Akwai wani kabari da ake ce makabarin Hauwa a nan Jidda, sai a kama zagaye da ita wajen wannan kabarin, mata su fito da maza, samari da 'yan mata da matan aure da mazaje, suna neman buƙatar su ga wannan taguwar, suna shafarta. Shirka zalla. Haka da ganan a jata a je da ita Makka, a yi ɗawafi da ita, ana ɗawafi da ita, ana shafarta, ana neman albarkata da kuma biyan buƙata ga masu buƙatoci. To daga nan dai Allah man sarki ya bashi nasara ya hana wannan shirkar da ake yi, har zuwa aka kafa daula ta farko, daula as-Saudiyya al'ula, wadda bayan ta kahu ba da daɗewa ba kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi mishi cikawa a shekara ta 1206 a nan Dir'iyya, a nan a garin Dir'iyya. Muna fatar Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mishi wannan da'awar da ya yi, Allah ya sanya a cikin mizanin shi. Ba tare ɓata lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin farkon littafin shi, inda yake cewa Thalathatul Usul, asullai guda uku. Yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. I'lam rahimakallah, ka sani Allah shi maka rahama. Wannan al'ada ce ta malamai kamar yadda suka gado daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah sarki yayyabe shi da wannan: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah man sarki na shaidun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa manzo ya zo muku daga kawunan ku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku abu ne wanda yake mai girma a gare shi, abu ne wanda yake baya so, mai takura mishi, bai son duk abin da zai wahal da ku. Wanda da yawa yake cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu, a cikin wani lafazi na Imam al-Bukhari, inda kulli sala. Wanda wannan yana nuni game da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai son abin da zai zama mana mushaqqa, duk abin da zai wahal da mu, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin mai girma ne a gare shi. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, mai kwaɗayi ne akan ku da ku samu tsira. Babu abin da yake aza ku akai face hanyar tsira, hanyar da za ku tsira ku shiga aljanna. Babu abin da yake kau da ku daga barin shi face hanyar da za ta iya kai ku zuwa wuta. Wannan kuma abin baya son shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To saboda haka Allah man sarki ya shaide shi da wannan. Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, shi game da mu'minai mai jin kansu ne kuma mai musu rahama ne.
Saboda haka Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Khudh min amwalihim sadaqatan tuzakkihim, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum." Allah sarki na cewa ka karɓi, khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓi sadaka ta zakka daga gare su, tutahhiruhum, wadda zaka tsarkake su, wa tuzakkihim biha, kai tsarkake su da wannan sadakar da zaka amsa daga gare su, inna salataka, wa salli alaihim, sannan kai musu addu'a, inna salataka sakanun lahum, haƙiƙa addu'a ka gare su abin natsuwa ne gare su. To saboda haka, ala kulli halin, shi yasa nan za mu ta jin cewa malam yana amfani da wannan ibara ta attarahum, neman rahama ga waɗanda suke masu neman ilimi, masu son su fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya je a Ta'if, aka biyo shi da jifa. Lokacin da Allah maɗin sarki ya izo Jibril da malakul jibal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake: "Allah Ubangiji ya wa mutane na rahama, Allahumma raham qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, ka wa mutane na rahama domin su ba su sani ba, shi yasa suka aikata haka. To saboda haka malam yake cewa: in ilam rahimakallah, ka sani Allah ya maka rahama, annahu yajibu alaina, haƙiƙa yana wajaba akan mu, ta'allumu arba'i masail, neman sanin wasu muhimman abubuwa guda huɗu. Neman sanin wasu muhimman abubuwa guda huɗu, ko a cikin wannan littafin ko ba a cikin wannan littafin ba, matsayinka na musulmi wajibi ne ka san wa'annan abubuwan guda huɗu. Mana ya ce al'ula, na farko, al'ilm, shine ka san ilimi, wa huwa ma'arifatu Allahi wa ma'arifatu nabiyyihi wa ma'arifatu dinil Islami bil adilla. Yace ilimin nan shine sanin Allah, ka san Allah takwana. Sanin Allah shi zai baka dama ka iya bota ma Allah, ka tsarkake shi daga shirka, ka san ba ka iya juya kowace irin bauta ga wani shi, ka iya bauta mishi shi kaɗai, ka san girman shi, ka san siffofin shi da kuma sunayen shi. Haka nan ma wa ma'arifatu nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sanin annabin shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan baka san annabi ba sallallahu alaihi wasallam, to duk yadda ka so ka so shi, ba za ka iya son shi na haƙiƙani ba. Duk yadda ka so ka yi mai da'a da biyayya, ba za ka iya mai biyayya ta haƙiƙani ba. Gwargwadon sanin ka game da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yadda za ka so shi, gwargwadon yadda za ka iya mai biyayya da kuma da'a. Wa ma'rifatu dinil Islami bil adilla, da kuma sanin addinin musulunci da dalilai. Gwargwadon sanin ka game da addinin musulunci, gwargwadon yadda za ka iya ƙoƙarin tsayawa a cikin addinin musulunci, sannan ka san wannan abin yana cikin musulunci, wannan abin baya cikin musulunci, bil adilla, da kuma dalilai, wanda dalilai na sanin addinin musulunci dalilai ne guda uku. Shine dalili na Alƙur'ani, ce maka ai wannan abin yana cikin Alƙur'ani, to wannan abin musulunci ne. Wannan abin yana cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili na biyu shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne hadithai ingantattu. A ce maka wannan abin yana cikin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, to wannan abin musulunci ne. Haka nan ma dalili na uku shine ijma'i. A ce maka wannan abin ba a same shi a cikin Alkur'ani ba, amma ba a same shi a cikin sunna ba, amma yana a cikin ijma'i. Sai dai Shekul Islam Ibn Taimiyya rahmatullahi alaihi yana cewa duk wani ijma'i da aka yi to yana da nassi, sai dai kai ne watakila baka san nassin ba. Amma shi Shekul Islam Ibn Taimiyya rahmatullahi alaihi ya kasance ilimin shi ya kai game da ba wani ijma'i face ya san da cewa akwai wani nassi ƙarƙashin wannan ijma'i. To ala kulli halin, gwargwadon sanin ka ga Allah, gwargwadon sanin ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon sanin ka ga addinin musulunci, gwargwadon ƙarfin imaninka. Athaniyatu, na biyu, al'amalu bihi, aiki da abin nan da ka sani. Sanin Allah nan da ka yi, da sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ka yi, da sanin addinin musulunci da ka yi tare da dalilai, ya yi maka amfani. Menene amfanin shi? Shine ka yi aiki da abin da ka sani.
Aiki da abin da ka sani shine thamara, shine abin da yake amfanin wannan ilimin. Amfanin ilimi shine ka yi aiki da shi. Allah Ubangiji ka ba mu ikon aiki da ilimi. Athalithatu, na uku, ad-da'watu ilai, kira zuwa gare shi. Bayan ka samu ilimi, to sai ka kira zuwa gare shi. Allah man sarki na cewa: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin." Qul, kace, hadhihi sabili, wannan hanya ta ce, ad'u ila Allah ala basiratin, ina kira zuwa ga Allah akan ilimi, ana wa man ittaba'ani, da ni da duk wanda sun ka biyo ni. Saboda haka idan ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ka samu ilimi, za ka yi kira zuwa gare shi, za ka yi kira zuwa gare shi. Haka nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa: Naddarallahu ra'an sami'a maqalati fa addaha kama sami'aha, fa rubba muballagin aw amin aw a min sami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa: Naddarallahu ra'an, Allah ya haskakar da fuskar mutumin da sami'a maqalati, ya ji zance na, fa addaha kama sami'aha, sai ya isar da wannan zancen kamar yadda ya ji shi, ya ba da wannan zancen kamar yadda ya ji shi. Fa rubba muballagin, da yawa za ka samu wanda ake isan masaƙo, au amin sami, ya fi kiyayewa sama ga wanda ya isan mai saƙo. Saboda haka duk wannan yana kira, yana nuni zuwa ga mutum ya ida saƙon abin da ya riga ya sani, ya karanta zuwa gare shi, ya kira zuwa ga wannan abin, ya karantar da shi. Arrabi'atu, na huɗu, as-sabru ala al-adha, yin hankuri game da cutarwar da take biyowa a cikin da'awa. Qabla qalil mun ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Ta'if, aka biyo shi da jifa har kan shi yayi jini. Bi ma'ana idan ka shiga cikin da'awa, ka shiga cikin zuwa kira, cikin kira zuwa ga Allah, za ka samu tsangwama. Sannan yin uslubinka daidai da kuma bin manhajinka daidai na da'awa ba shi zai sa ka iya samun kariya daga samun tsangwama ba. Ita samun tsangwama a cikin da'awa wata jarabawa ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake jaraba annabawa da ita, sannan su kuma malamai su ne magada annabawa. Saboda haka duk wani wanda ya bi wannan hanya zai iya samun jarabawa ƙarƙashin wannan hanya. Sannan samun jarabawa a ciki ba shi yake nuni game da cewa wane baya da uslubi ba, ko kuma wane baya da hikima a cikin da'awar shi ba. Bal wanda ya kowa hikima a cikin da'awa, wanda shine ake bin uslubin shi a cikin da'awa a yi daidai, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya samu tsangwama a cikin da'awar shi. Saboda haka sai ka shirya ma yin haƙuri a lokacin da ka samu tsangwama a cikin da'awa. Shi yasa malam ya ce as-sabru alal adha fi, yin haƙuri a cikin cutarwar da a ciki. Wa dalilu qawluhu ta'ala, abin da addalili game da wa'annan shine zancen Allah Maɗaukakin Sarki: Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah sarki ya ce: wal asr, Allah na rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Hakanan ma wasu malamai sun fassara da cewa wal asr, Allah sarki na rantsuwa da zamani. Allah sarki ya ce jawabul qasmi shine innal insana lafi khusr, haƙiƙa shi mutum yana cikin hasara, illa alladhina amanu wa amilus salihat. Aka yi taukidin shi da lamul qasm ko kuma lamul taukid. Allah sarki ya ce lafi khusr, haƙiƙa yana cikin hasara. Sai Allah sarki ya istithna'i, Allah ce illal ladina amanu, face waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka aikata ayyuka nagari. Su ne ayyukan da suka dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayyukan da suka dace da yadda Allah da manzon shi suka ce ayi aikin. Wata wasau bil haqq, suka yi wasicci da gaskiya, suka aikata gaskiya, suka yi umarni da gaskiya, suka bi gaskiya. Wata waso bis sabr, suka yi wasicci da haƙuri, ai bi ma'ana suka yi haƙuri, sannan kuma suka yi wasicci da cewa ai haƙuri, suka kira ga cewa ai haƙuri. Sannan ayyukansu su ma suna nuna cewa lallai tabbas wa'annan suna da haƙuri. Qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Imam Shafi'i, Allah Ubangiji ya mishi rahama. Mun da ke Imam Shafi'i an haihe shi shekara ta 150, shekarar da Imam Abu Hanifa ya rasu kenan. Sannan kuma ya rasu shekara ta 204, shekarar da Aka haifi Imamu Muslim kenan, shekara ta 204. To haka Imamu Shafi'i, shine Muhammadu ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullahu, Allah Ubangiji ya ji kanshi, yana cewa a law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum. Ina cewa da Allah man sarki bai saukar da wata sura akan talittocin shi ba face wannan sura, game da kira zuwa ga yin wasici da haƙuri, kira zuwa ga mutum lalle yana cikin hasara, da tambihi zuwa ga mutum yana cikin hasara, face waɗanda suka yi imani, suka aikata ayyuka na ƙwarai, sannan suka kira zuwa ga abin da ya shafi aikin da suke aikatawa na ƙwarai, face wannan sura lakafathum, wallahi da ta ishe su game da abin da take karanta suwa akai. Wa qala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, Imam al-Bukhari, Allah Ubangiji ya yi mishi rahama, ya ce: babul ilmi qabla al-qawli wal amal. Imam al-Bukhari an haihe shi shekara ta 194, ya rasu shekara ta 256, ya rasu shekara ta 256. To Imam al-Bukhari yake cewa, shine Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, yana cewa babul ilmi, ai a cikin littafin shi Sahih al-Bukhari, a cikin Kitabul Ilm, yana cewa babul ilmi qabla al-qawl wal amal, babi wanda zai magana game da ilimi gabanin zance da kuma aiki. Sai ya ce wa dalilu qauluhu ta'ala, abin da addalili shine fadar Allah maɗaukakin sarki: fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah, tabbas yadda al'amari yake babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Wastaghfir li dhanbik, sannan ka nemi gafarar zunubanka. Bi ma'ana, sai Imam Bukhari sai ya ta'aliki ƙarƙashin wannan, sai ya ce fa ba da bil ilmi qabla al-qawli wal amal, sai Allah ya fara da ilimi gabanin zance da kuma aiki. Sai Allah ya fara da ilimi gabanin zance da kuma aiki. Mana ya ci gaba da cewa ai ilam rahimakallah, ka sani Allah ya maka rahama, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, ka sani yana wajaba akan kowane musulmi wa muslimatin, da kuma kowace musulma mace, ta'allumu thalatha hadhihi almasail, ta'allumu thalathi hadhihi almasail, neman sanin wa'annan abubuwan masu muhimmanci guda uku, wal amalu bihinna, da kuma aiki da su. Al'ula, na farko, anna Allah khalaqana, cewa mutum ya sani haƙiƙa Allah shi ya talicce mu, haƙiƙa Allah shi ya talicce mu, wa razaqana, kuma ya arzata mu. Idan ka san cewa Allah maɗaukakin sarki shi ya talicce ka, sani na haƙiƙa ne, ka san cewa ba wani wanda ya yi musharaka da shi wajen talittarka, aiko kaga ba za ka iya ɗaukar wani nau'i na ibada ka ba wani wanda ba Allah ba. Sanin ka game da cewa wancan da za ka ɗauki wannan nau'in na ibada ka bashi, shi bai talicce ka ba, sannan bai yi musharaka da Allah a cikin talittarka ba, kaga idan ka yi haka, aiko ɗan uwa, ka yi zalunci. Ka je wajen boka ka nemi buƙata a wajen boka, ka nemi buƙata a wajen wani aljani, alhali wannan aljanin bai talicce ka ba, alhali wannan bokan bai talicce ka ba. Kana da wata buƙata ka roƙi wani shehi wanda yana can a cikin kabarin shi, alhali wannan shehin bai talicce ka ba, aiko ka san cewa ka yi zalunci. To saboda haka yake cewa ka sani Allah shi maka rahama, cewa yake cewa abu na farko, annan ma khalaqana, ka sani cewa Allah sarki shine ya talicce mu, wa razaqana, kuma ya arzita mu, walam yatrukna hamalan, bai bar mu kara zube ba, bai bar mu sake ba kamar yadda an ka bar dabbobi sake, ba a bar mu kamar dabbobi ba. Walam yatrukna hamalan bal arsala ilaina rasulan, bani wannan magana ta ya bar mu kara zube, a'a, mu kan ya aiko manzo zuwa gare mu, manzo mai daraja. Faman ata'ahu dakhala aljanna, duk wanda ya mai da'a zai shiga aljanna, wa man asahu dakhala an-nar, wanda duk ya saba mishi zai shiga wuta. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan karatun na wannan zama. Nake cewa wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.